Cin amanar da aka yi wa iyalan Sheikh Albani Zaria, Idris Mai Wushirya ya tofa kan auren Ahmed XM da Safira. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine 'yar cikin Sheikh Albani Zaria ta fito bainan nasi, inda ta bayyana wa duniya irin halin da suka tsinci kansu a ciki. Wannan dai a halin yanzu dai an bayyana cewa an ci amanar Sheikh Albani Zaria a garin Zaria kan wannan hali da iyalansa suka fada. An yi ittifaƙi malaman da ya barwa amanan 'ya'yansa sun gaza. Lalle wannan abu da yake faruwa da ya faru ne inda mutane da dama suka yi ta mamaki ganin irin akan naira 450,000 iyalan malamin sun shiga tasku da kuma matsala, saboda dai kawai akwai waɗanda suka nuna son zuciya da kuma butulci ga iyalan malam ɗin. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon sai ku gani wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Mahaifinmu bai koya mana roƙo ba. Wallahi ina jin ƙasƙanci a ranar da aka rubuta ana neman roƙo, amma bayan da zan yi ne. Bayan da zan yi ne shi yasa na ba da go ahead ɗin ayi. Saboda duk hanyar da ta dace in nemi taimako na nema ban samu ba. Ga mutane masu haƙƙi sun taso ni a gaba. Sun taso ni a gaba, na rasa inda zan saka rayuwata. Na ga meye maslaha na ƙarshe, kawai in nemi taimako tunda ba zan yi sata in biya su ba. Shi ne kawai dalilin abin da ya sa na ce a yi posting ɗin, ko Allah zai sa a dace. Kuma alhamdulillah na ga al'umma sun kawo taimako, taimako, alhamdulillah. Na a nan ne na tantance wane ne mahaifina, na wanda zai bani.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Aisha Muhammad Awwal Adam Albani Zaria. Ina ɗaya daga cikin 'ya'yan shi, sannan kuma ɗaya daga cikin ɗaliban Darul Hadisi Salafiyya. Ina da registration number matsayina na ɗaliba.
Sai tambaya na gaba na biyu, shin menene alaƙar ki da
Eh, Abdurrahman babban yayanmu ne. Shi ne babban yayanmu. Eh, ɗakinmu ɗaya, mamanmu ɗaya da shi.
Ba mi mamaki ba da bidiyon da muka ga Abdulrahman ya yi. Tabbas zai iya yin wanda ya fi wannan ma. Kuma muna tunanin zai iya zuwa ya ƙara wata ƙaryar. Amma mu har ila yau muna ɗaukar shi a matsayin ɗan uwanmu. Wannan bidiyon ma ba mu so mu yi shi ba. Ta kai mu dole ne mu zo mu bayyana mu duniya halin da ake ciki, shi ya tunzura mu. Ɗan uwanmu ne. Ba za mu so mu tona mishi asiri ba. Amma ba yanda muka iya. Saboda akwai abubuwan da ya faɗa ma duniya wanda idan duniya ta ji dole za ta ce don me yasa muka zama haka.
Mu har ila yau maganan da muke yi ba wai maganan mu ƙwace makaranta ko a sai da makaranta muke yi ba. Duk wanda ya zarge mu akan haka ya ɗauki alhakinmu. Mu har ila yau magana muke yi akan cewa lallai lallai a dawo da waƙafi yanda mahaifinmu ya tsara shi. Saboda duk an caccanza tsare-tsare da yawa a kai, kuma muna nan akan bakanmu, ba za mu janye ba. Kuma lallai mun shiga kotu da su. Abin da muke nema da su a kotu shine abu ƙwaya biyu ne kawai. Shine su zo su yi mana bayanin shiga da fitar kuɗi da yake shiga makaranta ya fita. Wanda ni na sani a majalisin karatun mahaifinmu, wanda makaranta tashi ce.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Idris Mai Wushirya fa ya tofa, inda ya yi maganganu kan auren Ahmad XM da Safira da aka gudanar. A halin yanzu dai rikici ya barke bayan da Ahmad XM ya aure Safira. Har ila yanzu ana ta raɗe-raɗe a shafukan sada zumunta, inda aka yi ta alawade, wasu kuma suka yi ta jin daɗi da murna kan wannan aure. Kan wannan aure dai an rabu kashi biyu, akwai 'yan team Safiya, akwai kuma 'yan team Safira. Inda a halin yanzu dai 'yan team Safiya su ne suke ta alawade saboda an yi wa mutumiyarsu kishiya. To sai dai kuma a ɓangaren team Safira kuma daɗi suke ji, inda suke ta yin Allah sa albarka kan wannan aure saboda an cika musu burinsu. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu kawo muku fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idonku kan irin abubuwan da suka faru. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura a kowane lokaci.
Ku dai baƙin ciki, baƙin ciki ne a zuciyarku. Ku me yasa kuke da baƙin ciki ne wai?
Yarinyar da kuke ta fighting akan ta, kuke ta wani magana akan ta, kallo ba ku ishe ta ba, bata taba fitowa ta ce muku jama'a na gode da abin da kuke da supporting dina da kuke da me ba. Yar uwarku Bahaushiya da ya ɗauka ya aura, ita din kanta bata taba fitowa ta ce muku ƙala ba, ko na bacin rai ko na wani abu, amma kun ɗauki tsanar duniya kun ɗora wa 'yan nan cewa kuke aure, cewa kuke me. Wai me ya sa kuke haka? Da dama Bahaushe ba dan wallahi ya taimake ka yake shiga sabgar ka ba. Ku ga wai sun fito sun yi rubdugu, kawai suna fitowa suna yi ne saboda wani ƙudurinsu, ba don wani abu ba. Ƙudurinku kuke dubawa. Yanzu kawai saboda an zo ana magana aure kun to dalla ina ruwanmu, ya daɗe bi auren ba, in ya tashi ya auri duniya ma kansa aka fara. Akwai jama'a yanzu gashi nan jama'a iri-iri suna ta yi. Kun zo kuna wani damuwar mu ya auri waye ce wace ita, wace ce ita? Kafin a yi ta an yi mata miliyoyi masu yanci da class da komai. Ai ko ba komai dai wannan yarinya ta kafa mata tarihi, tunda bata bai tashi aurenta ba. Ai ya san da zaman wannan din, ya riga san zanin wannan din, bai tashi ya aure ta ba sai da ya zo ya samu waccan, sai da ya je auri waccan har ya haifi ya da ita. Kin ga kenan a sakan kika shigo, ragowa zaki zo ki tarar. Ko a me dai kika zo, in dai a wannan sharin, in dai a ba a buga shin can duk duniya ku za ku samu kanku ba, can matsalar ku ce, wannan damuwar ku ce. Mu ba mu taba yi a haka ba. Kawai ku zo ku ishi mutane saboda yarinya ne bata taba fitowa ta ce muku kala ba, bata ce muku kala a rayuwa ba, bata shiga sabgar ku ba, bata ce muku wani abu. Kun fito kun ce wani maganganu kuke alhamdulillah alhamdulillah. Bakin ciki ne dai saboda ba yar uwarku ya aura ba. Inda Safiyan yar uwarku ce tun a da ya aure ta, da yanzu kuna nan kuna cewa ai wallahi kaza, saboda ba ku ya shafa ba abun ku. In dai abu ba ku ya shafa ba, bakin ciki ku rasa akan me kuke supporting din abu. Yan kutuma bura duk gutsun uwarku, duk wanda ya ce wani abu gutsun uwarsa na faɗa. Yan wahala ya yan karuwai wa'anda ba kwa riƙe kanku, yan kutuma bura uba tsinanu. Kun iso kun wani ishi duk wanda ya sake yayi mu'amal, duk wanda ma ya sake fito yayi magana da firici na suna ci gutsun uwarsa. Kun gane? A shari kawai a yadda na faɗa, a na isa na faɗa wannan kalma, kun gane? Ko su dangin can ko na nan, duk wanda ya fito ya min wata magana na ci durin uwarsa. Kar ku fito ku ishi mutane, kun ishi mutane. Wallahi billahi alqudratu ban san yarinyar nan ba, shi wacce ya aura tun farko din ba ni da wata alaka da ita, amma kun ishi mutane. Shi bai taɓa fitowa ya ce muku ƙala ba, ita bata taɓa fitowa ta ce muku ina godiya da supporting ina kuke ba. Ita wannan ƴar arewa ƴar tamu ta jikinmu da ya kamata a ce kuna wannan ɗinta tunda ƴar Kano ce, ku tsaya ma ku yi supporting ɗinta, ita ma ku ce Allah ba da zaman lafiya. Ai me namiji namiji ɗan ƙaya ne dama dama an faɗa. Yanzu ba ga Siman ba, har sai kun fito kuna wani wai ai alhamdulillah ƙara da aka yi haka. Ko ma dai me aka yi, in ma tunani kuke kamar yayi da ta ko yayi wannan, ai billahi lazi ta gama da shi. Tunda duk namijin da zai yadda ya aure ki shekara ɗaya ba ta yi ba ya haihu da ke, ai wallahi tallahi bai guji jinin ki ba. Ai ta riga ta kafa masa tarihi a rayuwa, da ita ya fara haihuwa a duniya, da ita ya fara aure a duniya, in dai ba zina bace to wallahi za a ce kwa da ita ya fara aure a duniya. Dan haka kuwa me a ciki? Kun fito ko na tsinannen blogger ba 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 ai waye wa wace ita din waccan wacce kuke ta magana akan ta da bata damu da ku ba, dabbobi 'ya'yan kazamai da kun ishi mutane. Duk wanda ya amfani da kalmar baki na ya zage na ci gutsun uwarsa. Wannan sako ne na bayar, in akwai mai duka na in bashi location. Yan wahala kun ito sai mutane wani wai sai wani magana wannan ake banzaye. La baiwar Allah, ai ba za ki taɓa birge ni ba, kin gane? Sai idan kin ba wa ubanki umarni ya saki uwarki, kin gane? Shi ya je ya aure ta, kin tsane, kin gama digewa, kin dage. Idan ya auri uwarki, kin gane? Ke kuma kika samu kika bar zaman gaban uwarki da kike yi yanzu haka, kike fama kike wahalar da su da yawon fati, ki fada nan ki fada wancan. Shine ni ban ga abin amfanin wai ku me yasa gaba ɗaya yanzu da wani ne ce zai je ya auro waccan yarinyar, da kun fi kowa shela gurin aibata masa suna, ko ce ya auro karuwa ko ya auro wata wacce ta gama shelanta jikinta a duniya. Me bata gama yi ba? Da aka zo nan ana auren kwanaki aka dinga cewa to dan me zai aure ta, dama duk ta lalata kanta, ta bari ya gama rurrungume ta, sun gama duk rayuwar da za su kun yi me. Yanzu kuma ya zo, shi bai fito ya ce muku baya kaunan matarsa ta farko ba, ta biyun nan bai ce ya tsane ta ba, amma da ke ku tsinannu ne irin ku, to tun da ke kin fito kin ce bari ki zo ki tare mata. Kin ga wannan? To ai dama ke yanzu wannan ai ya zama shaidar ki. Yanzu wannan dan an tusa shi, ai zaman da ke a gaban iyayenki ba wai jira kike wai ai aure wai sannan wai a sadu da ke ba. Ai dama ke a ɓangaren saduwa ai ke yanzu shugaba ce. Mun daga miki hannu, mun baki ma a ma ana bayarwa. Kun gane? Duk da ku zauna kuke ta wannan abun, kun gane? Ni na fi son kowa ya abin da yake gabansa. Na rantse da tsarkin mulkin Allah ba ni da haɗi da matarsa ta farko. Ta biyu ko dama ni me yaɗi na da ita?
Wai kuna magana wai ai ita ma 'yar arewa ce. Ni ai ban tabbatar da 'yar arewa ce ba sai yanzu da kuke magana akai, saboda yanayin shigarta da yanayin bidiyoyin da suka yi a baya da yadda take gudanar da rayuwarta, ba zan taba cewa 'yan musulmai ba ce. Amma saboda ku tsinannu ne, kun zo kun sa 'yar mutane a gaba. To ko ba kuma ita dai zaman aure take, kuma kaddara ta aure ta shafe ta, kuma har yanzu tana gidan mijinta. Kun gane? Ba wai zaman bariki take ba. Kuku da kuke zauna kuke taɓanar da datar ku tunda take ita waccan, ita wacce kuke cewa bai aure ta ba sai yanzu, da ta taba fitowa ta ce muku na gode da supporting ɗina, sai shi ciki da kwalo kai a faranti da bakin ciki saboda ya zo ya auri wata, saboda kuna ganin ita ba a fito an ce ubanta wani, saboda ba a fito an ce ƴan uwanta shi ubanta yana da kuɗi ba ko yana da wani abu, ko kuma ba ku ga lokacin bikin an fito ana taɓar na dukiya ana tona abu ba, shikenan sai ku sa ta a gaba ku tsane ta saboda Allah ya kama ta shi kuna ganin sa kamar yana da ɗan arzikin sa da rufin asirin sa da wadatar sa da ƙuruciyar sa. Kuna ganin ai shikenan saboda ita ta samu miji, saboda Bahaushiya ce ƴar uwarku, ku ɗauko tsana kuka ɗora mata. To dan me cin uwarku, duk tsanar da za ku ɗora muku dai ta dai haihu, kuma haihuwar da ta yi dan sunna suka haifa a gaban ku, ku kuka shaida da data ku da biran ku da bakin ku, tsinanu ƴaƴan karuwar ku lissafa ko yadda cewa ta auri miji kuma ta yi aure kuma ta haihu. Kun ga ku ai bai nuna mata tsana ba.